Ni kira nake yi ga duk wani mai political appointment, idan zai ce gwamna baya taimakonsa, yau ɗin nan ya aje mashi kujerarsa ya tafiyarsa. Ya gaya ma gwamna, ban yi ba, zan yi ba, saboda ba amfana. Ka aje kujera ka tafiya ka, ko kai waye ko. In ka aje kujera, mutanen da suke ƙarƙashin ka sun tabbatar magana da ka gaya musu gaskiya ne, gwamna bai taimake ka ba, gwamna baya taimakon ka. An taɓa yin gwamna irin Dr. Dauda Lawal ne? Gwamnan da zaka kawo ma abu without ya maka dogon bincike ya yi dan ya taimake ka? Amma still muna jin maganganu. To mu ɗiyan gwamna ne, kuma mu ba mu da ubangidan da ya wuce gwamna. Sabida haka ba za mu sa ido muna ji muna gani ba ana cin zarafinsa, ana faɗar ƙarya da gaskiya a kansa. Shawara ƙwara guda zan ba mai daraja gwamna shine, daga yanzu idan zai taimaki 'yan siyasa, a faɗa ma duniya, wani wani local government kaza zan taimake sa. Idan an basa ya tafi ya ci, gar ya ba waɗanda suke ƙarƙashinsa. Ran da mai daraja gwamna ya fara yin irin haka, ƙarya ta ƙare ma duk wanda ake ba kwangila ya ɓoye ko kuma a bashi wani tallafi ya ɓoye, saboda suna gaya ma na ƙasa da su gwamna aiki ya ce yana yi, bai taimako sai ya gama aiki. Yaushe gwamna ya yi da kai? Yaushe ya gaya maka ba zan taimake ka ba, aiki nake yi? Gwamna yana aiki, ya taɓa factors daban-daban, ya taɓa lafiya, ya taɓa ilimi, ya taɓa infrastructure. Ba sai an gaya maka ba, shigowa Gusau kaɗai ko jihar Zamfara, kai ka san cewa an samu canji. Shekara 15 da ta wuce, ka san ba Zamfarar da ka sani ba ce yanzu. Amma me yasa za ku je kuna mashi ƙarya? Ku fito ku faɗi gaskiya, an bani bai ishe ni ba na cinye. Shi ne maganar gaskiya. Kuma ni idan akwai ɗan siyasar da yaransa suke kuka da shiya, ni na ƙalubalanci duk yaron da yake ƙarƙashin gidana ya fito ya yi kuka da ni. Ƙarya yake, babu wani abu da zai tashi wanda ban taimake ka ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya kama wannan rana mai albarka. Rana da na kira 'yan jarida na jihar Zamfara sannan da gidajen tibibbuka domin in bayar da nawa korafi ko kuma in bayar da matsala da nake gani tana fuskanto mu wannan jam'iyya tamu tare da mutanenmu na jam'iyyar PDP. Musabbabin kiran wannan taron na gaggawa shine ta kira ne nake yi ga al'umma waɗanda suka san cewa suna ƙarƙashin wannan gwamnati mai albarka ta Dr. Dauda Lawal Dare, especially 'yan uwana masu political appointment. Idan na ce masu political appointment, ina nufin masu riƙe da mukamai na gwamnati. A zahirin gaskiya an samu matsaloli da dama. Matsalar da aka samu shine bai wuce mutanenmu suna shiga riga 'yan rescue waɗanda suke ganin ba a taimake su ba, suna lahewa su ma suna cewa ba a taimake su ba. So ina kira ga mutane political appointee na jihar Zamfara da su fito, waɗanda gwamna ya taimaka, su ba mutane abin da aka taimake su, saboda wannan gwamnati ba zai yiwu a ce ba ta taimaki mutane ba. Idan ba haka nan ba, mu mun san waɗanda aka taimaka tun daga harkar kwangila, harkar taimako na tsakanin gwamna da mutum, sai mu fara fitowa mu fara fallasa mutane, saboda ba mu kaɗai ake taimaka ba, ana taimakan mutane da dama, tun daga mata har maza, babu wanda ba a taimako. Sannan gwamnatin nan transparency ɗinta yayi yawa. Idan ta tashi ba da aiki, tana kiran 'yan siyasa ta ba su kwangila kuma ta faɗa ma media. Amma 'yan siyasa na waɗanda ake ba kwangila, wasansu idan an ba su kwangila suna zuwa daga su sai iyalansu, daga family and friends, babu waɗanda suka yi masu wahala 2027 to date ba su san me suke ciki ba. Su dai kawai sun rako rescue, suna cikin rescue, ba su gane komai ba a wannan gwamnatin. Kawai abin da suka ɗauka wannan gwamnatin, yadda ake cewa rescue mission, an fassara kalmar rescue akan kalma ta matsi, kalma ta rashin tausaya ma talakawa, which is su sun san me ake nufi da rescue mission. Rescue ya zo ne akan ya taimaki al'umma. Idan aka ce a taimaki al'umma, yana cikin welfare.
Mai daraja gwamna ya yi welfare, bai shekara ɗaya ba, wata 6 bai ba cikin ofis ɗin shi, sai da ya fara fitar da ayyukan kwangila. Idan ya tashi bayar da kwangila, yana fitar da kwangila kwara 100, 200, 300. Wa yake ba? Yan siyasa yake ba. Wa yake ba? Some part of political appointees yake ba. Me yasa waɗanda ake ba wannan kwangilar ba za su taimaki mutanensu da suke ƙarƙashin su ba? Me yasa? A'a, kawai za a ce a'a, ni an ban kwangila, bari in je in yi aiki na in canye. Idan ka samu naira miliyan 5 ga kwangila, komi zaman ka greedy, ka ci miliyan 3, na kasan ka ka ba su biyu, su ma na kasan ka su ci rabi su ba na kasan su, na kasan su su ma su ci rabi su ba na kasan su. Ko da za a hama lalle lalle wannan kwangilar sai ta kai inda ake buƙatar ta kai. Amma menene dalilin da zai sa mu ana taimakon mu, amma kullum muna shiga cikin rigar rashin taimako, muna gaya ma duniya cewa wai ba a taimake mu ba, ba a ba mu komai ba, a'a, gwamna bai ba da kuɗi, a'a, gwamna bai ba da kwangila, a'a, gwamna bai iya taimakon kowa, ɗaiɗaikun mutane yake taimako? To wannan magana shine dalili na kiran wannan taro.
Wasu na ta'allaka wannan appointment da an kama ki cewa appointment ne na federal government. Ga kyau gaban manema labarai, wancan lokacin da ya wuce mun ga kin tallafa ma mutane, ga shi kin kawo mashina kusan a bila adadin. Waɗannan mashina ya za a yi da su ba?
Alhamdulillah rabbil alamin. Ga da kai wannan tambaya, duk appointment din da yake jihar Zamfara, babu appointment din da bai da alaka da federal government. Ba jihar Zamfara ba, duka states. Idan ka ce Ministry of Youth, suna da ministry ɗinsu a Abuja, kuma dole su yi liaison da suwa. Idan ka ce humanitarian, suna da ministry ɗinsu a Abuja. Idan ka ce women affairs, health, in ka duk ministry ɗin da take nan tana da wurin ta Abuja. Wannan mukamin nawa ya samo asali ne daga Ministry of Humanitarian Abuja, sannan an kawo shi ne akan ai empowering ɗin mutane. Ba a yi ba, mai daraja gwamna ya cire kuɗinsa da kansa, wanda ba shi ya kamata a ce yayi ba. Federal government ya kamata a ce ta yi sponsoring wannan ofishin, amma ya fitar da kuɗin shi, ya gyara structure ɗin office ɗin, ya ce lalle lalle zai taimaki mutane, zai koya ma maza, mata da maza aiki na sana'ar hannu, dan bai yadda ya ɗauki kuɗi ya bayar ba. Idan ya bayar da kuɗi ma za a cinye a koma gidan jiya. Amma a koya maka sana'a, idan an koya maka sana'a za ta amfane ka yau, gobe, jibi, gata, za ka amfana, ɗiyanka za su amfana, har maƙotanka za su amfana da ita.
Hajiya Sadiya, me jawo ra'ayinki wanda ke tara manema labarai cikin fushi kina fita wannan kalaman? Shakun abin da ya faru ne, ko su muƙarraban gwamna ba taimakon al'umma shi kawo ya jawo kin wannan magana?
Abin da ya sa na kira wannan taron shine maganganu nake gani a social media daban-daban, maganganu nake ji a cikinmu daban-daban cewa a'a, ai gara da aka yi haka saboda ai gwamna ya gyara, a'a, ba a bayar. Gara da aka yi zaɓen da aka yi na Ƙauran Namoda, wasu mu suna cewa gara da aka yi haka saboda ai in an yi haka gwamna zai gyara, a'a, in an yi wannan gwamna zai gyara. Menene gwamna zai gyara? An ce gwamna ya ba da abu bai bayar ba ne? Ya bayar. Me ya samu cikinmu mun cika son kanmu? Abinda an ka bayar an ba al'umma ne? Ba a bayar ba. In an bayar yau ba wannan maganar ake yi ba, wata ake yi.
Kenan gwamna yana iya ƙoƙari ne muƙarrabai ne?
Ni zan gaya maka gwamna yana iya ƙoƙari ne, domin a halin da ake ciki yanzu, budget ɗin da muke ciki a ofishin nan, muna da target na mutum 45,000 daga nan zuwa 2027. Kuma a jiya yake ba da instruction cewa idan an yaye ɗalibai, non-stop program ne, a ƙara ɗaukar wasu. Ran da an ka yaye wasu, ranar za a ƙara ɗaukar wasu. Sannan gar ka manta, ɗalibanmu da muka ɗauka, babu ɗalibi ƙwara ɗaya wanda mun ka ɗauka wanda ba mu ba shi kuɗin allowance ba, naira 20,000. Ina da ɗalibi 1,600 a kowace local government. Ina da ɗalibai a Gusau, ina da ɗalibi ƙwara 560. Babu wanda ban biya wannan kuɗin ba. Idan akwai shi ya fito social media ya tona man asiri. Sannan babu malami, ina da malami ƙwara 340 a cikin jihar nan masu karantar da mutane, babu malamin da ban biya naira 80,000 ba, 80,000. Ina da training managers, babu training managers ɗin da ban biya 100,000 ba. To menene ake son mai daraja gwamna ya yi ga matasa? Ya riƙa, don wannan ofishin na matasa ne, kuma matasa aka yi focusing akan su, matasa ake koyarwa aiki.
Hajiya, idan gwamna zai kira ki domin ki ba da shawara game da wanda kuke zargi Ba su taimaka mutane kuma a taimaka musu wajen shawara da shi gwamnan Dauda Lawal.
Shawara kwara guda zan ba mai daraja gwamna shine, daga yanzu idan zai taimaki 'yan siyasa, a faɗa ma duniya wani wani local government kaza zan taimake sa. Idan an basa, ya tafi ya ci garya ba waɗanda suke ƙarƙashin sa. Ran da mai daraja gwamna ya fara yin irin haka, ƙarya ta ƙare ma duk wanda ake ba kwangila ya ɓoye ko kuma a bashi wani tallafi ya ɓoye, saboda suna gaya ma na ƙasa da su gwamna aiki ya ce yana yi, bai taimako sai ya gama aiki. Yaushe gwamna ya yi da kai? Yaushe ya gaya maka ba zan taimake ka ba, aiki nake yi? Gwamna yana aiki, ya taɓa factors daban-daban, ya taɓa lafiya, ya taɓa ilimi, ya taɓa infrastructure. Ba sai an gaya maka ba. Shigowa Gusau kaɗai ko jihar Zamfara, kai ka san cewa an samu canji. Shekara 15 da ta wuce, ka san ba Zamfarar da ka sani ba ce yanzu. Amma me yasa za ku je kuna mashi ƙarya? Ku fito ku faɗi gaskiya: an bani, bai ishe ni ba, na cinye. Shi ne maganar gaskiya. Saboda haka korafi sai ya kawo wurin mai daraja gwamna, shi kuma ya san wani irin mataki zai iya ɗauka a kanka. Babu wani dalili da zai sa mai daraja gwamna yana iya ƙoƙarinsa a kan hidindimun jama'a da mu 'yan siyasa da yaransa da wasu ma manya na cikin jihar nan, kuma sannan a ce ba a ganin abin da yake yi, ana cewa baya yi. Ni kira nake yi ga duk wani mai political appointment, idan zai ce gwamna baya taimakonsa, yau ɗin nan ya aje mashi kujerarsa ya tafiyarsa, ya gaya ma gwamna ban yi ba, zan yi ba saboda ba amfana. Ka aje kujera ka tafiya ka, ko kai waye ko. In ka aje kujera, mutanen da suke ƙarƙashin ka sun tabbatar magana da ka gaya musu gaskiya ne. Gwamna bai taimake ka ba, gwamna baya taimakon ka. An taɓa yin gwamna irin Dr. Dauda Lawal ne? Gwamnan da zaka kawo ma abu without ya maka dogon bincike ya yi dan ya taimake ka? Amma still muna jin maganganu. To mu ɗiyan gwamna ne, kuma mu ba mu da ubangidan da ya wuce gwamna. Saboda haka ba za mu sa ido muna ji muna gani ba ana cin zarafinsa, ana faɗar ƙarya da gaskiya a kansa. Wannan shine karo na farko da duk wani ɗan jihar Zamfara zai gane ni a TV na yi magana. Ban taɓa ba, amma dole in yi saboda abin yana ci mun tuwo a ƙwarya. Abin ya ɓata min rai dan na san yana yi, amma an ce bai yi. To saboda haka tun da bai yi, ku aje mashi mukamansa ku tafiyar ku, sai ya nemi waɗanda suke iya an san mukaman nan.
A waɗannan babura.
Mai girma coordinator, a mai girma gwamnan jihar Zamfara yana iya bakin kokarinsa na ganin ya samar wa matasa ayyukan yi. Ga 'yar manuniya ta nuna an gyara wannan center taki, kuma ana horas da matasa. Kin ce kina ɗalibai 1,600. Idan an ba su horo, wani tabbaci za ki bayar na cewa ba nan kawai za a bar su ba, za a samu masu da jari da za su ci gaba da practicing abubuwan da suka koya a wannan center taki?
Alhamdulillahi, baya ga horassuwa da ake ba ɗalibai, idan mun tashi daga nan ina so za ku je da kanku ku zagaya kowane class by class. Gani da ido ya ishe ku, ba sai na ba ku bayani ba, amma zan ba duniya bayani ita da gani za ta yi ba. Babu wani ɗalibi wanda mai daraja gwamna ya bani approval ɗin ɗauka ta ba tare da ya tanadar mashi jari wanda idan ya ƙare zai bashi ba. Sannan babu wani ɗalibi wanda mai daraja gwamna ya bani approval na in yi wannan training ɗin ba tare da ya bashi abin da zai tafi da shi gida ba. Za a baka jari, za a baka abin da ka koya. Idan ɗinki ka koya, za a baka keken ɗinki. Idan saƙa ka koya, za a baka keken saƙa. Idan kwamfuta kake, za a baka kwamfuta. Knitting shine saƙa. Idan domestic electricity and solar installation package ɗinku is there. Everything is there. Babu abin da kake buƙata a cikin wannan. Ina tabbatar maka cewa babu wani abu wanda ɗalibi ƙwara guda zai kuka da shi baya ga farin ciki bayan wannan program ɗin. Kuma ina so ka saka rana daga yanzu zuwa end of September, ka dawo lokacin da za mu yaye ɗalibai, ka ganan ma idonka da kanka domin ka tabbatar da duk maganar da na faɗa maka daga bakin mai daraja gwamna ta fito a harkar program ɗin nan.
Za a yi gare ki?
Ina da ɗalibi ƙwara 560 a nan. Sannan idan na yaye su, zan ƙara ɗauka irinsu. Ran da mun ka yaye su, ranar za mu ɗauki wasu.
Da turanci nake da ko da minti 2.
A kan abin da ya shahi waɗancan baburan da muka gani, shin kin an so su ne domin ki nuna ma al'umma za a ba za ko kuma dai akwai wasu al'umma da kin ka tagi za ki ba? Kuma me ya jawo hankalinki na ba da waɗannan babura?
Wannan baburan da kuma kuɗi da zan bayar yanzu, ba wai dama na yi shi ne ba saboda wannan abin da ya faru. Wannan ya samu makasudi ne tun last week, amma saboda election da za a yi muka yi postponing din shi zuwa yanzu. Akwai few mutane da suke wurin nan waɗanda su witness ne, tun last week baburan nan suke. Na sai waɗannan baburan ne domin in ba mutanen da suka wahala da ni a politics lokacin da nake yaƙin neman zaɓe wurin su a zaɓe mai daraja gwamna. Sun sani, wasansu suna nan, na kira su sun zo, kuma su ne jajirtaccen mutane na waɗanda ko wuta na shiga shiga za su yi. Kuma ni idan akwai ɗan siyasar da yaransa suke kuka da shiya, ni na ƙalubalanci duk yaron da yake ƙarƙashin gidana ya fito ya yi kuka da ni. Ƙarya yake, babu wani abu da zai tashi wanda ban taimake ka ba.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.